Babbar ishara daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai baki a saba masa da ambatan Allah. Musulmi ya saba da bakinsa ambatan Allah, ya saba wa da bakinsa faɗa alkhairi. Kada mutum ya saba da bakinsa zagi, balle a shari'a. Da shugaba yake gaya mana cewa mutum yana mutuwa akan abin da ya rayu a kansa. Haka kuma idan ajalin mutum ya zo, Allah yana ɗaukar ransa akan abin da ya rayu a kansa, kuma idan ya tashi, ran da zai tashi da kabarinsa, da wannan zai tashi. Mutumin da ya saba wa bakinsa da kalma kyakkyawa, alkalimatu tayyiba, kullum bakinsa alkhairi zai faɗa, bakinsa zikirullahi ya saba da shi, bakinsa salatin annabi ya saba da shi, istighfari ya saba da shi, karatun alkur'ani ya saba da shi. To in ya tashi, ran da zai mutu da wannan abu zai mutu. Haka ran da ya tashi, ran da za a tashi shi da kabarinsa, da wannan abun zai tashi. Idan mutum ya sa'a ya zama ya cika da kalmar shahada, irin yadda shugaba yake gaya mana cewa duka wanda ya zama ƙarshen zancensa ya zama ya cika da kalmar la ilaha illallah, wannan zai shiga aljanna. To saboda haka za a ga waɗansu idan wannan yanayin ya zo musu ranar mutuwarsu, sai ga wasu na da ashariya suke cikawa, da zage-zage da ashariya. Me yake ja wannan? Abin da aka tashi aka rena akansa kenan.